Babban chairman na wannan ƙaramar hukuma shi ma memba ne. Haka jagora ko wani shugaba wanda aka naɗa shi a jam'iyyance, shi ma yana cikin wannan kwamiti. Haka shugaba na CRC na wannan ƙaramar hukuma yana cikin wannan kwamiti. Haka kuma wakilin masarauta da kuma babban limami na wannan ƙaramar hukuma shi ma yana cikin wannan kwamiti. Akwai ciyamomi masu lura da gyare-gyare da aikace-aikace na wato makarantu na firamare da sakandare da suke wannan ƙananan hukumomi. Kada na manta, a sama a jiha lalle ne sami wakilin masarauta, lalle a sa wakilin masarauta domin ya wakilci waɗannan mutane da na faɗa. Su ne wanda za su karɓi kayan tallafi a hannun kwamiti na jiha. Wanda wannan su kuma akwai na mazaɓun 482. Waɗannan mazaɓu, kwamitocin mambobinsu sun haɗa da shugaba na CRC na wannan mazaɓa, haka jagora wanda aka zaɓa a haka kawunsila mai wakiltar wannan mazaɓa, shi ma mamba ne. Haka dagaci ko kuma mai unguwa a cikin su kowane ne a wannan mazaɓa, shi ma mamba ne. Haka imam, babban limami na wannan mazaɓa, shi ma mamba ne. Haka wakilin gyaran makarantu na wannan mazaɓa shi ma mamba ne. Haka kuma wakilan mata guda biyu daga wannan ƙaramar hukuma su ma mambobi ne. Akwai sakatare wanda su kuma su za su zauna su zaɓi sakatarensu. Wannan mambobi su ne za su je ƙaramar hukuma wajen wannan kwamiti su karɓo kaya, su shiga mazaɓarsu, su tabbatar da cewa sun raba waɗannan. Ina so na yi amfani da wannan dama da roƙi al'ummar jihar Kano. Jihar Kano tana da yawan al'umma fiye da kowace jiha a faɗin Najeriya. Allah ya albarkace mu kasuwanci da noma da ilimi na addinin Musulunci da ilimi na boko da tarbiyya da aka san mu da ita kakannin kakanni. Ina roƙon al'ummar jihar Kano da kasance masu ƙara yin haƙuri. Duk abin da ya kamata mu yi, in Allah ya yarda za mu yi shi a wannan jiha domin mu tallafa muku cikin ikon Allah a rage raɗaɗin wannan abin da aka shiga na yunwa da talauci a jihar Kano, insha Allah. Muna sane da irin abubuwa da suke faruwa. Yasa ba ma iya barci. Ko da za mu yi bacci, sai dai mu yi na ɗan awa ɗaya. Farka mu ci gaba da tunanin menene za mu yi muku. Amma babban farin cikinmu shi ne yayin da mu ba ma bacci, da yawa ya kalli ido na nan sa ci idonsa muci, ba wani abu ba ne, ido na garau yake, amma ba na bacci. Babban abin farin ciki, Shine yayin da ku kuke bacci, kuke hutawa, domin alhamdulillah rabbil alamin, domin aikin ku muke yi, dama so muke ku kuje ku huta, mu kuma zuwa wa'adin da kuka ara mana, wa'adin da Allah ya ara mana, mu kuma mu yi aiki tukuru mu kare ku, mu tabbatar da mutum. Haka muna kira ga al'ummar jihar Kano da a ƙara kuma a tabbatar da cewa yayin wannan rabo na kayan masarufi, al'umma sun yi abin da ya dace, a bi layi yadda ya kamata, a samu natsuwa, kowa in Allah ya yarda zai samu abin da zai samu. Kuma abin farin ciki shine yayin da wasu jihohi suka siyo waɗannan kaya suka biya gwamnatin tarayya a farashi mai rahusa da aka rage kayan masarufi, kamar yadda muka fara yanzu muka siyo, kyauta ne ga al'ummar jihar Kano. Saboda haka duk abin da aka ce kyauta ne, babu shakka ku kun san mutanen da za su fito ba kaɗan ba ne. Amma da cewa aka yi an rage wa mutane kuɗi, kowa ya zo ya layi, ya taro mai sisi ya saya, to babu shakka ba za a samu yawan mutanen da ake zaton za a samu ba idan sun yi. Wannan shine dalilin kiranmu, duk wanda zai je karɓar wannan kaya ya yi haƙuri, ya bi layi, ya taimaki jami'an tsaro waɗanda za mu tura waɗannan wurare. Jami'an tsaro abokan tafiya. Jami'an tsaro ba maƙiyan ku ba ne. A wannan mara da muke ciki, kuna da gwamnati a jihar Kano, kuma gwamnan ku shine Chief Security Officer a jihar Kano. Saboda haka kun sani cewa duk abin da za mu yi, mu tabbatar da cewa mun samu haɗin kan jami'an tsaro. In Allah ya yarda za mu ci gaba. Ko a nan wajen yanzu kuna ganin su suke da in na yi dama su ne, in na yi hagu su ne, bayan na ma ba a bari. A cikin kuma suna nan, amma ku ga ku free, wanda yake so sai ya zagaya ya wuce ba wanda ya sa. Amma tari in nai suna nan. Wannan yana da nasaba. A da da ban zama gwamna ba, ni kaɗai nake yawo, ni kaɗai nake zuwa inda nake so. Amma da na zama gwamna, na zama property na jami'an tsaro, kuma na zama property na al'ummar jihar Kano. Saboda haka yana kira gare mu a ci gaba da ba su haɗin kai. Yayin da aka je raba kaya, so suke yi layi, bi ƙa'ida cikin kwanciyar hankali, kowa ya karɓa ya. Muna gode wa al'ummar jihar Kano saboda irin wannan gudunmawa. A gobe in Allah ya yarda, gwamnatin za ta cika kwana 100 da karɓar wannan. A gobe in Allah ya yarda, za mu fara tattaunawa da ƙara sanar da ku irin ci gaba da muka samu a wannan jihar Kano a kuma kwana 100. A yau Lokaci ne na faɗin waɗannan abubuwa, lokaci ne na ƙaddamar da wannan tallafi ga al'ummar jihar Kano, musamman masu buƙata kamar yadda muka bayani. Ina kira gare ku a ci gaba da addu'o'i ta yadda cikin ikon Allah za a samu zaman lafiya ko kuma a ƙara samun zaman lafiya. Domin ko yanzu alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu a jihar Kano. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa kawuna. Allah ya ƙara inganta addini. Allah ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa da lafiya ta yadda za mu ci gaba da yin ayyuka. Waɗanda ma muke ayyuka na alheri ba sa so, ba sa iya bacci. Abin da suke so su samu wani abu na sharri wanda za su faɗa. To muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye su tun lokaci bai ƙure musu ba. Al'ummar jihar Kano, ina ƙara gode godiya ta musamman. Waɗannan bayin Allah waɗanda suka zo daga ƙungiyoyi na tallafa na duniya, waɗanda kuka ji bayanansu, da waɗanda ma suke tallafa mana amma ba sa wannan wuri, Allah ya saka muku da alheri. Muna kira ga dukkan jami'an gwamnati, musamman kwamishinoni da masu ba da shawara da MDs, da dukkan mai riƙe da muƙami na gwamnati, ya fa sani yanzu fa ba lokacin bacci ba. Muna da buƙatar haɗin kansu domin mu yi wa al'umma aiki. Ya zamanto babu dare babu rana, aikin jama'a aiki. Ba kuma sani ko ƙarfe 2 ne ko ƙarfe 3 ne, gwamnan ka zai iya fito da kai domin ku je duba ayyuka a jihar Kano. Muna kira ga iyalan waɗannan mutane da suke yanzu a cikin gwamnati, muna ba iyalan haƙuri. Ina ma iyalai na tuni sun haƙura. Dole ne su saba, in ka fito da safe watakila sai bayan sallah asuba. Kana bacci za a bugo waya kira. Kada iyalin mutum su ƙwace masa waya su ce za mu kashe yau ba za ka fita ba. In kun yi haka ba ku yi wa al'ummar jihar Kano adalci. Ku yi haƙuri, ku ba su dama su fito su zo su mana aiki. Wa'adi ne yayin da muka yi muka bar alheri shine sanda za a dinga tunawa da mu ana alasan barka. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Da wannan, da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama, a wannan rana nake ƙaddamar da wannan tallafi na ba da kayayyakin masarufi, kayan abinci da kayan noma da dabbobi, awaki, raguna da sauransu, wanda muke ƙaddamarwa a yau domin tallafa wa talakawanmu masu albarka daga ƙananan hukumomi 42. Wannan tallafi da yanzu za mu fara bayarwa, kamar yadda kuka ji, za mu fara ne da wasu ƙananan hukumomi. Waɗannan ƙananan hukumomi su ne a yau za su karɓi wannan, ba kuma ana nufin shi kenan an gama a nan ba. Wannan gwamna ne ya ƙaddamar tare da masu tallafa masa, tare da waɗannan 'yan uwa. Idan mun gama, waɗannan kwamitoci da muka faɗa na jiha da na ƙananan hukumomi da na mazaɓu su ne za su zauna su tsara kowace ƙaramar hukuma su kuma a ɗauki tirelolin da za a je a kai inda za a je a raba. Mai girma MD yana maganar da ya faɗi wannan ƙananan hukumomi, ya ce har da Gwale, Inda mai girma gwamna ya fito. Ina so na sanar da mai girma da dukkan waɗanda suke wannan guri, mai girma gwamna ba ɗan mai girma gwamna jiha ce gidansa. Saboda haka ƙananan hukumomi 44 su ne ƙananan hukumomi mai girma gwamna. Da an gaya mun ma, zan ce ita ba da yake tana da hukuma ba ta ba kowace ƙaramar hukuma sannan a ba.
Allah ya taimaki gwamna adalci. Adalci.
Jama'a, assalamu alaikum.